To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba. Shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wataala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin baba ji ba ba magani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin amin.
Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Amin amin.
Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Amin alaikum salam.
Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna Universal gida gida, kuma kamar yadda aka sani tare da baba mai zuma, mai madara, mai kaji, baba mai mazar kwai, labarka da sauka.
To Aji Asma'u da masu sauraron mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan mun tashi cikin koshin lafiya.
To a hannu guda kuma muna tare da Adam Ahmad Ahmad ƙofar Nasarawa wanda aka fi sani da Adam Jeta. Barka da shigowa jikan alkawari.
Barka ka dai Hajiya Asma'u Sadiq da dukkanin masu sauraro, na muku sallama irin ta addinin musulunci a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum salam. To a gamu a wannan rayuwa masu sauraro, kuma kamar yadda aka sani kwana biyu an ji mu shiru, kun ci jiya dai ma, amma dai an ji shiri dai wanda muka maimaita shirin da muka yi sakamakon dan gyare-gyare da ake ta yi, duka dai ana yi domin ku, kuma da fatan za a ci gaba da yi mana addu'o'i, Allah ya ci gaba da riƙa mana da taimaka mana Da ba mu damar iya kawo muku dukkanin shirye-shirye waɗanda za ku amfana da su, mu ma mu amfana da su duniya da lahira.
Amin. Amin amin.
To kamar yadda aka sani malamanmu da suka tafi mun tattauna akan batun nan na masu karya farashi waɗanda suke za ka zo da abinka su yi maka rugu-rugu su maka raga-raga. To mun je da su malam suka faɗa a mahangar addini. An yi bayanai masu ratsa jiki masu shiga zuciya, da fatan kuma abin da muka ji an tattauna Allah ya ba mu ikon amfana.
Amin.
Dukkanin abubuwan da muke wanda ba shi da kyau, Ubangiji Allah ka kaɗe mana shi, ka dawo mana da kyakkyawar turba da kyakkyawar hanya wanda za mu bi mu samu tsira duniya da lahira.
Amin.
Wato abin da ya ja hankali na yau, ka san da muna da manyan baki da su shigo, to kuma amma sakamakon dan abubuwa muka ce su bari dai sai gobe.
Haka ne.
In Allah da su shigo sai mu ci gaba da tattaunawa.
Gaskiya ne.
Abin da ya ja hankali na, ka san muna magana akan, mun yi magana akan zumunci tafi so nawa.
Sosai.
Mun yi magana akan yadda za a dinka zaman lafiya tsakanin yan uwa da yan uwa. To amma baba mai kaji, abin da yake faruwa a wannan lokacin shine wani abu ne yake ɗaure min kai, yake bani mamaki, kuma irin waɗannan abubuwan idan suka ci gaba da faruwa to ba za mu taɓa zaman lafiya ba. Dole mu rinka samun matsaloli na yau da kullum. Ban san ya al'ummar za su kalli wannan abun ba, saboda abu ne ya shi ma ya zama ruwan dare. Ka san da abin da ya yawa sai ka ji ana ruwan dare. To shi ruwan daren ma wani lokacin yanzu shi kansa ruwan daren yanzu wata ne zai tsaya a kwanan Ganduje.
Eh, ko kuma a je a can hanyar wara bagga nan zaki ga
To an yi ruwa a can. Sai ka ji da daddaren ma kun yi waya da mutum ana ta zuga ruwa, amma unguwar ku babu. Amma da muka sani sai in an yi ruwa kaga ko ina yawanci
an yi. Asma'u, daga nan aka yi ruwa ma sai ki ji na Kaduna sun ce ai kwana su ma aka yi.
Aka yi ana yi. To amma yanzu a unguwar kama sai a tsallake ta unguwa a tafi. Kaga yanzu kenan ma ba.
ba za a ce ruwan dare
Ruwan dare sai dai a nemo wani abin ma a faɗa.
Ai gaskiya ne.
To abin da yake faruwa shine wasu rigingimu ne suke tasowa.
Haka ne.
Zaka gani a family. Rigingimin shine na rasa ganewa. Iyaye ne suke haddasa su Ko kuma society ne na mutane, Al'ummar gari, ko kuma su kansu yan uwan ne tsakaninsu, sai ka rasa gane kowa waye a ciki.
Al'umma.
Zaka ga uwa ɗaya uba ɗaya ana rigingimu, ana gaba, tsananin gaba da rigima, kaga ana jifan yan uwa, kaga mutum ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma nema yake shi sai ya kaskantar da ya nakasta ko ya nakasta ɗan uwansa.
Haka ne.
Abin sai ya baka mamaki, abin ya baka tsoro, kaga neman rayuwar juna suke yi.
Haka ne.
Kowa yana cewa kaza kaza. Akwai wanda na ga sun yi faɗa akan gidan gado.
Na'am.
Har yau sun fi sama da shekara 20 ba sa magana, ɗaya ma ya rasu, har ya rasu ba a magana. Ƴaƴansa har yanzu sun ɗora kamar wani gadon arziki, gadon faɗa da gaba da cin mutunci da wulakanci. Zaka ga wai mutane sun ɗauka wai har wani gadon sa, zaka ga ko mutum ya mutu ba zaka an ce ai tun da ya mutu da bacin ran babanmu ko bacin ran kaza kaza ake wannan abin. Kuma idan abin alheri ya samu ɗaya daga ciki, zaka ga ɗaya ba sa farin ciki. Idan aure aka yi a gidan wata ta samu miji na gari, za an dinka gulmace gulmace, an dinka da za a kashe mata auren ma sai an nemi yadda za a kashe. Idan kuɗi ne ɗaya ya fi kuɗi a ciki, sai an yi kuwa an zo an yi kamar za a nakasta shi, ko a ta bibiyar lafiyarsa, ko a ta jefe jefe. A tafi gurin nan ba za ka ce malamai ba su yi abin irin wannan abin ba.
Kulumboto ne haka.
Kulumboto ga su nan wasu masu matsafa ga su ne da sauransu da wanda ba sa tsoron Allah su ma. A je a yi ta wa'innan abubuwan sun yi tsauri sun yi yawa. Akwai wadda ta ce min bazawara ce, take gaya min, ta ce wallahi kanin ta haka yake, ya hana ta sakat saboda ita Allah ya mata nasibi, tana sai da kayayyaki, da ta tashi da auren ta yi mata sai ta ga abubuwa irin kamar da an tsare ta, komai rayuwa ta zama wani iri. Ka san me tai? Barin garin nan take can take tafiya ta bar ƙasar nan can haka su Nijar su waye su Togo ɗin nan su waye nan take tafiya ta saro kaya ta siya ta yi waye. Wallahi kanin ta yana zaune, shi ta ɗauko irin dama ba ni shiri suke ba, amma mahaifiyarta take dan haɗa kansu, tana ƙoƙarin yadda su shirya. Wallahi ka san abin da zai baka mamaki, kanin nan nata wallahi je kwashe mata kuɗaɗen da shi aka haɗa baki a kwashe kuɗaɗen ko kuma sannan yake neman wai a je a rufe mata baki. Aka tafi ana neman wanda zai rufe mata baki saboda zai ci bilis, ana rigima tana siya biya ta kuɗi, ana a neman wanda zai rufe mata baki. Kirari yake da kansa yake kirari na cewa wallahi sai ya ga bayanta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kai ka sani ana ta rigingimin nan daban-daban suna ta faruwa irin wannan. Yanzu ya za a yi muna cikin gida a matsayin dangin juna, ba mu yadda da kaddara ba, ba mu so ƴan uwanmu ba, ba mu ji kan ƴan uwanmu ba, muna neman su kullum da musiba, sannan mu rinka ƙoƙarin cewa Allah shi ma zai kalle mu da idan rahama yayi mana abin da muke buƙata.
da idan rahama, Na'am. Subhanallah. Wato Asma'u, wannan magana da kika faɗi da farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matuƙa wato ba ruwan daren za a ce ba. Me ake cewa kowa ya gyara ya sani, haka ne? Kowa ya bata ya sani. Asma'u, sai kika tuna min da wani abu guda ɗaya wanda wannan kes ɗin kusan mu muka zo muka yi ƙoƙari ma mu ga mun sulhunta abin, amma saboda abin ya fi ƙarfin mu to sai dai hakura muka da shi. Asma'u, wannan bayanin da nake miki, wani bawan Allah ne tsakaninsa shi mahaifiyar tasu tana ma raye. Asma'u, ba irin zaman da su da ta yi, ba irin nasiha da bata yi musu ba tsakanin wa da ƙani, ana wannan matuƙar gabar. Ka san abin da ya haɗa gabar? Shi ƙanin, wato shi Allah ya yi shi yana da irin kamar nasibi gurin mahaifiyar na irin kula da ita da jin kai da ita. Shi kuma yayan nasa Allah ya bashi dukiya fiye da yadda ba kya tsammani, Asma'u. Mutumin nan wanda yake da wannan dukiya, shi yayan, Asma'u, yanda ake wannan kes din sai wata ɗaya kwana 40 bai taka ya je gurin mahaifiyar tasa ba. Kuma in ya tashi abin da zai tura mata da shi ɗan kalilan. Shi kuma wannan ɗin wanda misali ba shi da shi ɗin, kullu yaumin in Allah ya yi gari ya waye sai ya taka ya je gurinta. Kuma bayan ya je gurin nata da daddare, in ya je kasuwa dan nemo aikinsa da yake ma kwadago yake, irin abin da ya shafi rebulanci, birkira, irin ɗaukan magini yawa.
magini ne,
To sai ya je ginin nan ya dawo, haka zai ɗauki abin da ya samu, duk abin da take da buƙata ya fuskanci tana da buƙata, zai sai mata wannan abin ya je kai mata. Ashe wannan abin da yake yi, shi yayan bata masa rai yake.
bata masa rai, To ai yana ganin shi ana bata mai suna.
Wai har sai da ta kai ta kawo, wai yana magana cewa duk abin da zai je, ka san daga ƙarshe gidan da shi babban Ya sai wa mahaifiyar, zuwa ya je sai da gidan, bata sani ba. Aka zo za a yi tashin hankali, yaron sai ce to tun da gida shi ya gina gida ya sallame ta, to don haka ya haƙura, sun haƙura da gidan, ya ɗauke ta tunda Allah ya sa bulkira ne shi ma hankali ya sami filinsa yana ta ɗan giginawa har ya samu ya wannan, ya ɗauki mahaifiyar tasa ya je kai. Ka san da ta kai ta kawo, sai da shi wannan ƙanin nasa ya zo, misali ɗa kwance ake cewa uwa kwance, tashi da zai yi Ba abin da yake yi.
Ragas kenan.
Shi mai kuɗin?
Shi yaron wanda yake taimakawa, kanin da yake taimakawa mahaifiyar.
Garin yaya?
Yawwa, ya zamanto yanayi na misali ana tunanin kamar shi yayan ne ya zamanto kaga ga uwar, sai ce ai tunda ya ɗauke wai shi kuma fushi yake da mahaifiyar tasa dan me yasa to kaje ka sai da gidan da take ciki.
Da
Bayan wannan yaron shi kuma ya dubi wannan abin, ya ɗauki mahaifiyar tasa ya je ya kai. Haka dai suka zo suka ringa irin wayannan abubuwan na rashin jin daɗi har Allah ya sa ya warke. Sai da ya ga mu ya ce sai da ya wata 3 a kwance.
Bai da lafiya.
Ba shi da lafiya.
Ana tunanin kamar shi yayan ne masa wani abu.
Eh, amma uwan ko baka zo ka duba shi ba misali, ai mahaifiyarka tana gidan nasa, me ya kamata ka yi? Ai sai ka zo ka ko fake da wannan abin har mutum yana neman albarka, ko ba haka ba ne Hajiya Asma'u? To ya zamanto an zo ana irin wannan abin da ya warke din, to shi ma sai ya zamanto yana cewa wai yana zargin kamar irin kamar shi wancan din yayan nasa ne yake dan wannan. Nace ka abin da zaka yi, eh, ka mika lamarinka ga
Yake dan yi masa
Shi ke masa kwalin boto?
Ubangiji. To kin ga irin wannan abin a Sama'u ba daidai ba ne ya zamanto a ce kai akan kanka, kai ma tunda har Allah ya hore maka, yi wa mahaifiyar taka abin da zaka ji, ka cire wannan. Kuma wallahi Asma'u akwai abu na biyu, masu saurare sun sani, yawanci mata ku yi haƙuri, akwai matan da su wa'annan su suke raba yan uwa. Dama kin riga kin ce wani abu sai ki rasa menene dalilin da yake jawo wa'annan abubuwan. To yawanci kusan mata akwai wa'anda ba sa tsoron Allah, duk abin da ka sani na game da zancen yadda za su yi su raba shi da yan uwansa da iyayensa, wa'ansu suna yi, wa'ansu kuma matan Allah ya saka musu da alheri, za ga su kuma yadda suke son yan uwan naka, wallahi talla ko ƴan uwansu na jiki a sama ba sa so. To kin ga wannan duk wanda suke irin wannan abubuwan ba daidai ba ne, wanda mutum zai zamanto a ce wani abin ya faru ka ga kawai ya za ka yi dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma mahaifinku ɗaya, ya zamanto a ce sai ka nukusan da mutum ka je ka lalata rayuwarsa. To duk mutumin da ya wannan abin to ya tabbata fa duniyar nan ba ɗaya bace ba.
Haka ne.
Akwai kiyama, ko ba haka ba ne ba?
To Ka san abin da yake faruwa, Tijjani, kamar yadda kai magana akan batun mata, to ba ko shakka maganar ka haka take. Manyan mata, idan ya zama na cewar ke mace ce babba a family, kina cikin jigo wadda zaki iya faɗa a ji, to daga duk sanda wasu ya zama na cewar wannan harka matsala ta rashin zumunci ko kuma gaba da juna a dawanin ne, in kaga an samu, to zai wahala kaga babu sa hannunta, ko dai ta san da sa hannunta ko kuma bata sani ba. Akwai wani abu da take yi ga kamar ko soyayya ce ake nuna wani, shi kuma wani ba a nuna masa yadda ya kamata, sai ga wannan abin ya faru. To kuma mafi yawanci za ga wannan al'amuran fa a da a baya, Tijjani, za ka ga al'amura ne waɗanda ba a samun irin wannan bayanin, wanda za ka ga mutum a ce uwa ɗaya uba ɗaya, kai ba ma batun wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba ma, ko a ce yanzu a ce yau a family wannan ɗan wana ne ko ɗan ƙanina ne ko kuma a cousin ɗina ne ko wane ne
Kawai dai family ɗaya haka za ka ga dangi ɗaya.
In dai kuka zama dangi da yadda zaka ga mutum yana kula da wannan ɗan uwan nasa, duk inda zai je zai bugi ƙirji ya ce wani ɗan uwana ne, ba zai bari a ce masa mutunci a wani guri ba, ba zai bari wani abu ya faru da shi ba, saboda kawai dangantaka komai kankanta ta haɗa su da shi. Sannan kuma ballantana kuma sannan kaga a wannan lokacin ana zaman lafiya, babu duk wani matsala da ake kawa da sauransu.
Haka ne.
To saboda haka al'amarin za ga mutane yanzu sai an haɗu an gyara al'amarin, saboda wasu ba sa duba su ga ta ina ya kamata su biyo al'amarin. So wannan shine abubuwan da za ka ringa dubawa. Misali yanzu kuma abubuwan da sun riga sun
Sun canja, sai ka ga abin da zai tayar ma da hankali, uwa ɗaya uba ɗayan, sai ka ga kuta kuta ba a
Kuma ni abin da yake ban mamaki, su kansu iyayen, ai da ne maganar nake cewa laifin waye, su iyayen akwai wani tasiri da suke wa 'ya'yan. Muddin uwa ba za ta tsaya a matsayin ita ce uwa ba, dole a samu matsala. Abin da nake nufi shine da kanta wani lokacin zaka tana bambanta wanda yake da dan abin hannu a hannunsa. Mun yi abin nan ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma muna shiga guraren nan muna kallon abubuwan nan. Kowa yana da dangi, yana da family. Akwai mutanen da yawanci irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Ba mun ce ba akwai nagartattu waɗanda baka isa ba ko fansa me ake fanta sama ake cewa ka tara baka isa Ka bijire musu daga kan Ba ka isa ka tsallake musu daga tsarin tarbiyya da tsarin girmama na gaba da waye.
Ko a ce bantar batar.
Akwai irin gidajen suna nan, Allah ya saka musu da alkhairi.
Wallahi baka isa ba.
Amin, amin.
Amma mafi akasar yanzu muna magana da mafi yawa abin da yake faruwa kenan shine zaka ga ana wannan tsananin gabar, uwa ɗaya uba ɗaya, kaga ana gaba saboda ɗaya Allah ya ɗaukaka shi ya mishi wani abu, ko dai kaga wanda ba shi da shi yana yi wa wanda yake da shi hasada, ya hana rayuwarsa zaman lafiya da nutsuwa, ko kuma shi wanda yake da shi kaga yana kaskantar da wanda yake tunanin
Shi hasada.
Wanda ba shi da
cewa ba shi da shi, maimakon ya haɗu tun da ɗan uwansa ne ya taimaka masa.
Gaskiya.
Akwai malamin da ya magana ce idan kaga ka samu arziki dole ka ne ka taimaka ƴan uwanka, ba wani zancen cewa wai taimakon
Wallahi.
La shukuru ala
su kai ko na abu.
Ko in ka
wajib, akwai abin da ya
Su ma
ga dama ka
zamanto
suna da haƙƙi,
taimaka, in ba ga dama ba.
dole ko da kayan na abu ma ba sai an ma godiya ba, ya zame ma wajibi.
suna da haƙƙi dan ba sai an ko ba a yi maka godiya ba, ya zama kamar wajibi. Wataƙila Allah ne ya fitar da zakka a kanka za a iya amfana.
Gaskiya ne.
Amma duka zaka ga cewa kowane ɓangaren irin wannan abin ake. Dole sai mun sauke zuciyoyinmu, mun gane cewa tafiyan nan ɗaya ce kuma zumuncin nan ɗaya ne, kuma mu ji tsoron Allah. Wanda yake da girma ka bashi. Idan Allah ya ba mutum abu ka taya shi murna, kar ka ɗauki wannan baƙin cikin da ƙyashi da hasada ka nuna a matsayin shi na ɗan uwanka. To yanzu ɗan uwanka ya maka haka ma, to ya zaka yi ga wani kuma wanda can a gefe?
Gaskiya. Kuma babban tashin hankali ma da ake yi, za ki ga ana samun wata babbar matsala da za a zamanto a ce in an zo irin wannan abubuwan, sai ki ga yawanci yanayi wanda haka kawai mutane da mutum shi ɗan ya riga ya shiga zuciyar mutum a sama'u, sai ki ga an zo sai mutum ya zai game da wannan yan kulumbotan, sai a ce wane mai kama kaza ko mai kaza ko mai riga kaza, sai a samu akasi lokacin da zai faɗa masa ya ce masa ai riga kaza iri kaza ya sa a cikin yan uwan naka, za ga ko kuma zai maka kaza.
Na'am. Na'am.
To ana samun akasi sai ta nuna wani wanda shi kuma wannan har ga Allah yana ƙaunar ka, yana son ka. Wallahi asma'u, sai ki ga an zo an ce wannan mutumin ai ba mai ƙaunar ka ba ne ba, ai kamata yi kai masa kaza, kai masa kaza.
Na'am.
To a lokacin kuma mutane sai ki ga sun yi belief, ba su yi imani da Allah cewar komai da ka gani na kaddara daga Allah ba ne ba. Da zarar wayannan mutanen sun gaya musu sun ce ai wane ne, shikenan sai a ce ai kaza za ka yi masa, sai ka zai masa kaza, sai ka yi masa kaza. To ka sani duk irin wannan abubuwan da kake yi da wani abu da za ka zo ka ce za ka yi wa ɗan uwanka wanda kuke kai ko da ma ba ɗan uwanka ba, ko gari ɗaya Allah ya riga ya haɗa ku da mutum, wannan haramun ne ya zamanto a ce ka zo kana samu kana irin wannan mugun wannan abun har ta kai ta kawo wani ana samu a rasa rai.
Na'am.
To kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, saboda gobe kiyama in ka je me za ka je ga Ubangiji?
Sosai. Babu.
Saboda duniya kawai Allah ya riga ya baka duniya ko wani abu makamancin wannan. To ya kamata su wanda suke da haƙƙi, kamar da kika ce ana samun matsalar daga iyaye. Wani za ki ga cewar wani duk a cikin 'ya'ya sai ki ga wani Allah ya riga ya ɗora mutum, ka ga yana son mutum wanda sai ga a gida a sama'u.
Ai kaga soyayya ba laifi ba.
Ba laifi ba ne, amma irin bayyana ta irin kururu ɗin nan.
Amma irin wannan abin da za a yi a ta rigingimu, ai kaga ba shi da tsari.
Ƙwarai da gaske. Wallahi asma'u, akwai mutumin da a time din da aka sa masa karan tsana, asma'u, wallahi abincin sama a lokacin da in aka tashi gashi ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a gidan, in ta tashi bashi abincin, kin san da ake ajiye ma abinci, zuwa ake ajiye, zuwa ajiye abinci kusa da abin da zubin abin shara, a ce je je ɗauki annan. Amma da Allah subhanahu wataala ya tashi nuna iko, wallahi sai da ta kai ta kawo gaba ɗaya kaf dangin nasu shi yake ɗaukar nauyin dangin. Wani sa'in an zo irin kamar family meeting ɗin nan ma, in abin yadda ke shi, saboda akwai abin da in aka yi maka shi a rayuwa zai shiga zuciyarka, zaka ji abin nan yana maka bacin rai da wani abin ka riga ka tuna wannan abin. To irin wannan mutum ya tuna irin wannan abin, kawai abin da ya kamata mutum ya yi sai dai ya ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una har wannan abin ya fita daga zuciyarsa. Amma ya zamanto a ce kai akan kanka ka zo kana ta irin yanayi, ya zamanto a ce an maka wannan abin, sai ka ga mutum dangin ma ya zo kuma ya zo ya ɗauki nauyin dangin gaba ɗaya da wahalhalun da wani abu. To in ya tuna irin wannan bakin cikin da kai masa da wani abu, to ko da za a mori arzikin kai yadda za a yi maka ba za a yi maka yadda za a yi wa ragowar ba. To me ya kamata ka yi kai kuma da Allah ya riga ya hore maka, yi masa, ya ɓata maka rai, amma me kai ka faranta masa, sai ga an zo an zauna lafiya. Amma in har ka zamanto ka ce ai kai ma yayin da ya maka wannan abin lalle lalle a lokacin asma'u yanda ya maka sai ka ce sai ka rama, to akwai matsala a ciki, sai a bawa Allah lamarin.
To, to Allah ya sa mu dace.
Jeta, ka ji abubuwan da muke tattaunawa da kana cikin.
Ƙwarai ma kuwa. Eh, to ai ka san daman mafi yawanci al'amuran yadda suke su ɓangaren ‘yan uwa, yau duk sanda aka ce mutum ɗan uwanka ne kuna tare da shi, to ya fa kamata a ce ka san iya da haƙƙi a kanka.
Na'am. Ni haka ne. Ƙwarai da gaske.
Na farko kuma Dole ne a gare ka ka zauna lafiya da shi.
Sosai.
Idan baka zauna lafiya da shi ba, kai ka janyo kai wato abin nan yana a gare ka, ba wai a gare shi ba. Zama lafiya da ɗan uwanka dole ne.
Sosai.
Baka da wata mafita da wadda ya kamata a ce ka zauna lafiya da kowa ma, amma musamman ɗan uwanka wanda kake tare da shi ya kamata a ce ka zauna lafiya.
Wato Jeta, wannan tafiyar da na yi, abin da ya bani mamaki, da na dawo muka tsaya a wani gari, wala muka ce zan akwai dan zumunci, bara mu ƙoƙari mu dan tsaya a garin mu dan gaisa. Saboda da tun muna yara hakan aka tashi, irin kamar akwai wani mai ake cewa aboki ne ga mahaifinmu haka. In mun tashi za mu je aiki haka, za a dan kwashe mu a motarsa a tafi irin gona haka. Wallahi a Jeta ba za ka taba cewa sai ka ce duk 'ya'yan mutumin nan ne. Amma yanzu babban tashin hankali, abin da zai baka mamaki, duk kusan wannan zumuncin babu shi. Yan uwan ɗayan da yake gaya min, da na je ƙofar gidansa muka zauna da shi, wallahi kuka ya saka min.
Subhanallah.
Wallahi yake gaya min cewa kaga wani, kuma wallahi a lokacin suna yarintan mahaifinsa yana son su, in ka ga yadda yake ƙaunar su, abin sai ya baka mamaki. Sai ka ce to wannan wani irin matsala ce, daga ina wannan matsala ta faru? To sai ka duba ga yawanci kusan kamar da muke magana, shedan da dama yana shiga ciki. Akwai shedanin mutane waɗanda ƙoƙarin su, burin su su gaya za su raba ku da zumunci. Amma alhamdulillah, wallahi wa'in sun kaga yadda suke zumunci a kowane layi inda na je, in na ga yadda suke tsakanin wa da ƙani, wallahi abin sai ya baka mamaki.
Kuma fa wannan abin fa ba komai ba ne ba fa, mafi yawanci inda za ga ana irin wannan abin, mafi yawanci abu ne wanda yake da alaka da wata son zuciya. Zaka ga Shi ne ummul aba'is.
Ai shi dama shi ne.
Za ga in dai ba wai shi wanne yake ganin cewar kanin yana wani, akwai wani Gani gani da yake yi masa, ko kuma a'a da akwai wani abu da yake ganin cewar shi shine cikas ɗinsa a wajen iyayensa.
irin kamar gani gani haka. Ai shi ne yanzu kamar yau yanzu kamar wannan misalin da na bayan na wannan mutumin wanda ya zamanto misali yana gani kamar a'a shi kamar ya ga kamar kanin shi ya raba shi da mahaifiyarsa.
Yau ka ji Bayan kai baka kyautata
Na menene dalili kuwa? ba kyautata mata, shi kuma yana kyautata mata. Kuma da dabara ma zai yi a wannan lokacin, me ya kamata kai? Sai ka haɗa kai da kanin naka. In kana ganin Wai da aka same shi aka zo ana magana zancen sulhun nan, wai in yi mata abu wai sai ga wai kamar irin kamar ba ta godewa.
Ku ta kyautata mata tare.
To ai akwai abin da misali ita mahaifiya ko a ido ta kalle ka, kai ka riga ka sani, tunda kai har Allah ya sa shi kanin kana gani kamar tafi gamsuwa da abubuwan da yake mata, me ya kamata ka yi? Sai ka kama kanin.
Shi da yake da kuɗi, ko ni ba ma batun mahaifiyata ba, a ce wai mahaifiyata, ko ni yanzu akwai wani abokina da muke tare da shi.
Na'am.
Wallahi tallahi ya ban 10,000 cewa ya ba zan karɓa ba.
Ka gani?
Ba na so, saboda na fi ƙarfin 10,000 a gurinsa. Mutum ne wanda muke tare da shi, mun taso ni da shi muka taso tare, ana faɗi tashi, ana kunji kunji, ana wane ne. Ya zo Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, ya samu kuɗi. Ina gaya maka iya yana da kuɗi millions of naira. Yanzu a minti kaɗan za ka ga nan ya je, in batu ne na wasu haka nan
abubuwa ne na harka ne,
iya zuwa iya kyautar miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Iya in ka je ka taɓa wannan fili, wani fili 100, miliyan 200 haka
nan da sai ga ya To ya danganta da irin da ya misali abin da ya kamata a ce yayi na kyautatawa wanda za a ga ba zai wannan ba. To yawanci kusan dama za ka ga yawanci
wai mun haɗu da shi misali irin wannan, sai ya zo irin ai ka san abu wani abin da raini za ga wannan, wai misali abin da zai bani, saboda misali ni ba ni da ƙarfi, ko abin da zai bani ni ya burge ni shine zai ɗauki naira 10,000 ya bani. Na kalle shi na ce wallahi ba zan karɓa ba, ka riƙe 10,000 ka, na san za
To yanzu misali, to ballantana mahaifiya wanda zaka ga kai wanda kana da shi.
ballantana mahaifiyarka Kana da shi, ta ka zo ka ringa baka
A ina ga maka fa, a ƙarshe fa gidan da take ciki fa ya ɗauka ya tunda shi gidan gidansa ne, ya ɗauki gidan ya je sai da ita. To amma ya je sai da gidan, shi kuma ɗan yaron ma a hankali ya biye karasa gidansa. Wallahi da yazo yana gaya min wannan abin, da muka zo ana masa magana, aka hada da wani malami a unguwar, aka zo ana cewa ga halin da ake ciki. Wallahi da ya ringa masa nasiha kamar yaji, da ya tashi kawai da ya kada babbar rigarsa kawai ya tashi ya tafiyarsa. To yanzu maganar nan da nake maka a yanzu halin da ake ciki, kwata-kwata yanzu gidan ma baya zuwa.
Nace shi wancan ɗin kanin, nace ka ci gaba da zumuncin, ka kira shi ko ba zai daga wayar ba, duk abin da aka zo Allah ya gani ka fita.
Wallahi haka ne.
Ka gani, to yanzu kamata yayi a na san mutane ana ta sauraron mu, ya kamata mu ba da
lambar waya
saboda na san suna nan za su ba da gudunmawa wanda kusan layin naga kamar guda ɗaya ne, sai mu haɗa layi ɗaya ba sosai kam.
Na'am, to maza layin maza ne dai za a kirawo layin nan na 08090420885, a shi za a kira mu gabaki ɗaya, har matan shi za su kira.
Eh, haka ne, tunda layin guda ɗaya ne ba. To akwai kuma nan ba a yi wannan ko?
Eh, sai layin saƙonni da za a turo a lambar nan ta 07052530029. Bari maimaita wancan na Wanda za a haɗa a kai ɗin ba, 08090420885.
layin da za a haɗa a kai. Yawa, to ga wani akan layin, musan namijin ne ko macen ba. Salamu alaikum.
Alaikum salam, gaskiya yau na yi gamo na kamo dala.
To alhamdulillah, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa, da wa muke magana?
Gaskiya ne na ji batun da kuke tattaunawa, kuma wannan batu yana faruwa sosai.
To kuma bata faɗi sunan nata ba, yau ta fara kama mu. Ga wani layin. Salamu alaikum. Alaikum salamu rahmatullah. Yau matan ne kina kan layin, ga wata akan layin, da wa muke?
Za su zo mazajen.
Kawai ba ce daga Ja'ir.
To Suwai ba, ga ke a cikin shirin wannan rayuwa, kin ji abin da muke tattaunawa?
Ne gaskiya na ji, kuma kuna faɗakar da mu sosai, saboda duk yanzu dai al'amuran da suke faruwa kenan a garin gaba ɗaya ma za a ce.
Masha Allah. To daga nan ɓangaren naku akwai wani abin da ya faru irin wannan abubuwan?
Eh, gaskiya akwai, saboda a kwanan da ma akwai wani bawan Allah da ya mutu.
Na'am.
To kafin
Na'am.
To wai bayan mutuwar mahaifiyar ta to haka dai muka dinga ji dan uwan shi ne ya zaunar da shi ma dai, dan tun bayan mutuwar mahaifiyar nasu ne yake zaune ba magana.
Subhanallah.
Abu ne haka sai dai ta wa ƴaƴan shi.
Subhanallah.
To ina ga ina tunanin dai akwai wasu al'amura ne.
To subhanallah. Ajin jita, kafin mu daga wannan layin, ka fuskanci bayanin wannan baiwa Allah Suwaibar?
Maganar da take yi shine akwai wani bawan Allah da shi ma irin wannan al'amari, irin wannan labarin da ka bayar ya faru da shi.
Na'am. Na'am.
Ana tunanin shi ma dan uwansa ne ko ya masa sammu ko kuma wani abu mai kama da haka.
Subhanallah.
To ai maganar da ka ɗauko ne a baya.
Na'am.
Yanzu misali zaka ga mutane sun zo, sai a zo a yi ca akan wani mutum.
Na'am.
Ka fahimta, wani dan uwanka ne fa, ba kowa ba fa wani daban ba fa, dan uwanka ne na jini, amma sai ka ga in dai kai buƙatar ka kana kallon cewa wannan zai iya zama maka, zai iya maka togaciya ga buƙatar ka.
Na'am. Sai ka ga gaskiya ne.
To mutane ba Allah, za ga ba sa saka Allah a cikin al'amuran, sai ga mutum lallai sai an yi ƙoƙarin wani abu da za ka iya cutar da wannan mutumin ma dan ka samu kai taka biyan buƙatar ko kuma kada wannan abin Amin ya Allah.
Subhanallah. To Allah ya maganta. Allah ya sa masu yi kuma suka gani su gane.
To na bari mu ga wani sako nan da yake zuwa.
Na'am.
Yake cewa salam a Adam Jeta tare da Baba Tijjani da kuma Mama Gida Gida. Wato gaskiya wannan abu yana faruwa sosai, musamman ma kuma abin da yake ban mamaki zaka ga an fi samun irin wannan al'amari gidan da ya zama na cewar da akwai mata da yawa.
Na'am.
To wannan haka yake. To amma dai su mata nake ganin kamar ai ba su fiye irin wannan ba su a junansu.
Eh, gaskiya dai.
Amma dai zan yadda.
Za ga matan suna da zumunci.
Suna da sun fi zumunci.
Eh, wanda zaka ga wani sa'in ma dan kamar yadda shi wannan mai saƙon yake magana, kusan zaka ga matan su ne in irin wannan abin ma ya faru su suke ƙoƙarin kaga ko da akwai karama a ciki ko yaya su ce za ta ta ƙoƙari ta ga ta saita lamarin. To kaga ya kamata a ce macen wanda ku ya kamata a ce kun musu nasiha, amma ya zama to a ce su matan su suke ƙoƙarin su ga sun saita al'amuran.
Wannan haka yake. Ga wani sako da ke cewa salam a Baba Mai Kaji da Jikan Alfakka, wannan rayuwa a wato ta zama sai dai a ce Allah ya sa mu dace, amin. Wannan sako ne daga Hafsat Rijiyar Lemo. To Hafsat Rijiyar Lemo, mun ga sakonki. Ga wani sako kuma da yake cewa salam, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Ina so a yi wa yayana nasiha dan wallahi matarsa Ta raba shi da mu duka, har da mahaifiyarmu.
Subhanallah.
Har da mahaifiyarmu ma yanzu baya jin maganar, ya baya jin maganar ta kenan, baya jin maganar kowa da duk 'yan uwansa. Sai ita matar tasa kenan.
Subhanallah.
Wannan sako ne daga ba suna. Sako daga ba suna.
Sako daga ba suna.
Kwarai ma kuwa.
Gaskiya ne. To kaga abubuwan da yake faruwa. To kaga kamar magana da nake magana, za ga ana samun irin wannan wato matsalar sosai.
Wallahi.
To ita wadda take wannan baiwa Allah ta ji tsoron Allah. Saboda Sosai kan.
ita matar ba? Wallahi ta
Dan kin yi ƙoƙari kin raba shi da ƴan uwansa da komai. Akwai kuma lokacin fa da zai zama to fa ƴan uwan nan nasan ke za ki tashi da kafar ki je ki nemo su. Ka san dalili? Lokacin da yake da buƙatar wani taimakon wanda ƴan uwanki ba za su yi masa abin da su ƴan uwansa su ne dole wanda haƙƙinsu wanda za su yi.
To wallahi tallahi Baba Tijjani, ba ta wannan ma tura tare mata aure ce fa, haihuwa take fa, tana da 'ya'ya fa.
Ita ma kuma a san gidan da za ta je ba.
Ba a san gidan Da 'ya'yanta za su je.
da 'ya'yanta za su je ba.
Sannan su kuma mutane su daina ganin wani abu, su daina ganin cewar fa yanzu misali ka zo ka yi aure, tana faruwa Baba Tijjani, ka zo ka yi aure sai ka ga cewar ai kai yanzu wato baka da wani abu wanda ka sa a gabanka sai iyalinka.
Gaskiya ne.
Babu wani wanda Sabanin da.
Sabanin da. Wanda za ka cewa duk wani abu da za a yi
kula da yan uwanka ba, kana kallon ai yanzu kai ka gama da su, yanzu nauyinka kawai shine matarka
kawai da 'ya'yanka. To akwai matsala.
Azim akwai matsala sosai.
Allah
Ya kamata kai a karan kanka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye wannan al'amari.
Wa alaikum salam, ga wani ya faɗo. Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Tare da jita da yan uwa masu sauraro, ina mana fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
To muna godiya.
Muna sunana Sadi mai tatin waya, kuma ina kiran waya daga nan unguwar Brigade kuma kwana tsakari.
Man Sadi, kwana biyu kayi nusan.
Wallahi man Tijjani, muna tare da yanayin aiki ne wani lokacin sai dai mu saurara wallahi.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka. Ka ji batun da muke tattaunawa.
Gaskiya na ji kun tattauna batu, na ji man Tijjani kun tattauna batu mai matuƙar muhimmanci a wannan shiri mai albarka.
Na'am.
A shi dai wannan batu ne wanda ya shafi abubuwa da dama, musamman za ga cewa irin abin da yake faruwa a wannan zamani a cikin family.
Na'am.
Musamman dan wani Allah subhanahu wataala ya masa arziki.
Na'am.
Ni abin da kira shi ne ya ɗauka cewa wannan abin da Allah subhanahu wataala masa ba wayansa ba ne ba, Allah subhanahu wataala ne ya masa.
Gaskiya ne.
Za ga cewa rikicin da ake samu a gida, mutum ne zai tunanin cewa yayansa Allah ya rufa masa asiri zai iya masa wani irin abu.
Gaskiya.
To amma in ya je nema zai iya masa ko kuma ya hantare sa ko ya masa wani abu, wanda kuma za a ga cewa wasu daga cikin iyaye mata suna ganin irin wani abu saboda shi wani yana da kuɗi ba za a iya nuna masa wani abu ba daidai ba ne ba, za a ga abin kuma yana haifar da matsala.
Haka ne.
To duba da yan uwa a Layi, wannan shine gudun mata.
Kan layi.
Sunana Sadi mai tashin waya daga nan kuna ta kara tashi lafiya.
To muna godiya Sadi.
To ai wato Baba Tijjani.
Na'am.
Maganar da ake yi shine ka san tana faruwa. Wani zubin zaka ga mutum ne yake janyo kansa, yana ganin wannan nauyi ya masa yawa. Wallahi in dai kana da halin da zaka iya taimakawa mahaifinka da mahaifiyarka da ƴan uwanka, ka tsallake ka rabu da su, kana kallon kai matsalarka kawai matarka ce da ƴaƴanka, wallahi sun matallahi ka shiga matsala.
da ƴan uwanka kuma.
Matsalar da ka shiga shine dole ne sai ka zo wani hali, wani yanayi da kake neman taimakon su. Kai yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba, kaga kana kallo iyayenka su ɗauke ka tun kana yaro, tun baka san kanka ba, kai ko ba su yi maka kula da Ya kawo ka duniya da suka yi sun gama ma komai.
Su wahala da kai. Gaskiya.
Su ɗauke ka, su kula da kai, su baka abinci, su baka abin sha, su kula da kai, sai ka girma ka san kanka, ka shiga hankalin kanka. Lokaci ɗaya ka auri mata, matarka ba wanda ya hana ka kula da matarka, tana da haƙƙi a kanka, amma kai ka san kai kanka ka san ba daidai ba. Cire maganar wai haƙƙi da Allah ya ɗora maka akan iyayenka, kai a karan kanka a dube ka gani a ce da hankalin ka kai ka ƙi kula da iyayenka, kai normal a zaman rayuwa ma kai ya kamata.
Wallahi sai ka tuna sai ka tuna mun da wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri. Wallahi tallahi magana nan da nake maka, mahaifiyarsa da abokiyar zamanta kishiyarta.
Na'am.
Kaga ita ma mahaifiya ce a tare da shi.
Ƙwarai ma kuwa.
Wallahi da ya tashi bawan Allah nan ya samu ya je ya sai musu gidaje, ya ce gashi nan a zuba musu yan haya a ciki, kuɗin a ringa basu suna ɗan amfani da shi.
Haka.
Ya ɗau kujera ta umara, ya biya musu.
Ta umara.
Ka san magana ke maka, iyalansa yana da mata guda uku, ba wadda ta san lokacin da ya wannan abubuwan.
To ina ruwansu, dole sai sun sani.
Sai da wata daga ciki irin ta fita, a ashe wancan hajiya Allah ya mata an yi abin arziki, sai ta tawo wai ita ta to irin da irin fushin ta ɗin nan. Yace ke, ya ce dakata.
Fushi.
Eh, irin a ka gane irin wai ba a gaya mata ba. Eh, ba a gaya mata ba, ya irin wani abu alheri. Yace yanzu abin da zan yi wa mahaifiyata har sai na gaya miki. To ai kaga wannan ai ya cika da.
Wai mata ce take cewa za a yi wa mahaifiya abu, wai ba a faɗa
ba a gaya mata ba. A to ai saboda yawanci wani abun ma ba su suke bada umarni ce a yi mata ba. Dan aka ce za a yi wani abubuwa.
Mutum kai ka zama straightforward a rayuwarka. Komai za ka fito da shi open. Yanzu har matarka ta iso ta buɗe baki ta ce wai za ka yi wa mahaifiyarka.
To ai guri ta samu ne, ga wani akan layi ko Salamu alaikum.
ya kamata a ringa. Mata su ma su ji tsoron Allah wallahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
To masha Allah, Baba Tijjani tare da Jeta, barkanku da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci.
Usman Rigafa da ni akan layi.
To Rigafa da ga ka a cikin shirin wannan rayuwa, ka ji abin da muke tattaunawa.
Ai hakika na ji abin da kuke tattaunawa, kuma za a ga abin da yake yawan faruwa kenan. Family sai ka ga dan uwa da dan uwa, amma kowa ne kuma kasa kowa har yake gaba.
Subhanallah.
To hakika dai wannan abin gaskiya yana bani mamaki, saboda wannan abubuwan ba gurin da baya faruwa hakika.
Haka ne.
To sai dai kamar yadda malamai suke ta jan hankali da kuma wannan gidan rediyo mai albarka.
Na'am.
Allah ya sa kusan da ake yi domin su tafi su gyara.
Na'am.
Domin kuwa gaskiya wannan abu ba gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Dan uwa ya wuce wasa, shi ne ya rufa maka asiri duniya da lafiya.
Gaskiya.
Kaga idan aka ce an samu haɗin kai, hakika za a samu abin da ake so.
Sosai kam.
Za ku tashi lafiya, Usman Rigafa da muna tare.
To godiya muke Usman Rigafa da.
Na'am, da ga wani sako anan da yake cewa a salam, fatan alkhairi, sunana Mu'azzam mai caji a tsohon garin Rano.
Na'am.
Ya ce wallahi kun ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Wannan kuma saƙon ke cewa salamu, ina muku fatan alkhairi. A gaskiya kuna faɗakar da mu sosai, wallahi abin da yake faruwa yanzu kenan. Saƙo daga Usaini Ismail, maman Arif. To Usaina ne kenan.
Okay, Usaina
Saƙo daga Usaina Ismail, maman
Arif ko?
Oh, Arif.
Arif ne ina ji. To muna godiya a maman Arif. Na'am.
To kaga ga wani sako kuma da yake cewa salam, Baba Tijjani da Adam Jeta, wato gaskiya wannan al'amari yana ba mu mamaki sosai. Za ka ga mutum ɗan uwansa wato na jini wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, amma kuma sai ka ga wai yana da wata buƙata, shi wannan ɗan uwan iya da kuɗi, amma kuma sai ya zo ya roƙe shi, in ya roƙe shi ɗin ma kuma ba zai masa ba. To Abu Tijjani, ka ji saƙo.
Eh, to ai dama Jeta, saboda yanayi na lokaci, na san za mu ɗan ƙara ɗaukan waya ɗaya, sai kuma saƙo guda ɗaya, daga lokacin kuma sai mu karkare. A gurguje abin da zai yake duba zaka ga kamar da ya riga ya maganar, wato ai inuwar giginya, ka san abin da ake cewa ne nesa kan sha daɗi. To kusan haka ne, wani zai ga zamanto a ce ya taimaka dan uwan nasa, tsoro ma yake ma dan uwan yana cikin yanayi ya je ya samu dan uwan nasa. Akwai jeta mutanen da yawa wanda sun haƙura, kuma ba wai lalle fa akwai wanda kuma yanayin fa shi ba shi da shi, shi ba shi da shi, amma ne kawai gaba wani abin ya dan girma, wa ko mata ne suka hada din, ko yan uwa ko kuma makamancin wannan, sai kaga gabar da ake yi wallahi da ka san ba musulmai ba. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali bane.
Abin yana da yawa. In ka kula zaka ga mutum nawa ni waɗanda na sani suna da yawa, shahararru da yawa waɗanda na sani, mutum ya shahara ɓangaren kuɗi, ya shahara ɓangaren wata ɗaukaka da wani wane ne, iya da kuɗi masu yawa, amma kana juya a ce maka kaga wannan ɗan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi sai abin ya baka mamaki.
amma 'yan uwan nasa kuma suna To Allah ya maganta.
Dan abin da zai bashi ya tallafi rayuwarsa kaɗan ne wallahi.
Kwarai da gaske. To ga bara mu ɗauki layin ƙarshe. Na ga layin namu yana ta harbawa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
A gurguje. Barka da wannan lokaci, a gurguje saboda yanayi na lokaci. Me za ka ce game da wannan maudu'in da muke tattaunawa?
To gaskiya ne
Alai Musa Wudil ke tare da ku.
To, Alai Musa Wudil, muna tare da kai.
To, na ji abubuwa da kuka ɗauko ƙwarai da gaske dangane akan taimakekeniya, kuma akwai wata gaba da kuka ɗauko wadda tsakanin wato mata kenan da kuma uwar miji kenan.
Na'am.
A ƙwarai da gaske akwai wannan abubuwa da suke faruwa wanda yake ya kamata a ce ke da kike matsayin wato da uwar mijinki tana cikin matsala, kin sani ko ba tare da ki abu nan ba, abu wanda za a ce wani abu ma ke zaki da kanki ki bata ki taimaka mata. Amma kuma abu mamaki wai mijinki ne zai so ya kawo mata, amma kuma kina jin haushi, kina kishi da wani abu wanda kuma ga ita ce ta sha ɗawainiya, ta sha wahala a kansa har ya zama wani kika samu dama kike dan Roman cikin tare da
Gaskiya. Kuma kin zo kin raba shi da 'yan uwansa.
Yawa, kuma kin zo kin riga da bai. To idan aka ce, idan aka samu mace ɗaya gurɓatacciya, wallahi idan ta shiga dangi sai ta ƙoƙarin tarwata gaba ki dai dangin nan. Gaskiya mata irin wannan, irin matan nan dole ne mu nemi tsari da irin sa a duk inda
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da su Adam da kai da oga nan dan mutanen albin da ke na muku fata.
To, muna godiya, a gaishe mana da mutanen Wudil ɗin gaba ɗaya. Muna godiya. To, Ajin Ahmad Jeta, ka ji bawan Allah nan kuma ga yanayi na lokaci.
Lokaci ya gangare ba.
Gaskiya ne. To, a madadin ita jagoran shirin, wato Asma'u Sadiq, da kai kuma Adam Jeta da muka tattauna da kai shiri mai albarka na wannan rayuwa.
a cikin wannan shiri,
To, sai ni kuma da muka kasance Tijjani Abubakar Albindiki, nake muku fatan alheri.
kasance tare,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma salam.
Na'am, to masu sauraro, a duka duka dai an muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rayuwa a wannan rana, sai kuma mu tara gobe idan Allah ya kai mu, wato domin jin mu da wani sabon shirin. Musamman muna ƙara jan hankali ga mazaje waɗanda matansu suke janye musu hankali ga barin kyautatawa, musamman 'yan uwa da mahaifa, musamman ma mahaifiya. Wallahi tallahi babban al'amari ne. Na faɗa dai tun da farko, ya kamata kai a karan kanka ka nutsu, ka tsaya ka duba gani ya zaka ce mahaifiyarka da mahaifinka waɗanda suka haife ka suka raine ka, wai sai ka tsaya ka jira umarnin wata sannan za ka kyautata musu. Ai da karan kai ka san kai a karan kanka, ka cire batun haƙƙi da Allah ya ɗora maka a kansu, wanda haƙƙinsu da Allah ya ɗora maka a normal, wato mahanga ma ta rayuwa ma, mutumin da ya ɗauke ka tun kana rayuwa, tun kana ciki, ya zo ya raine ka, ya baka abinci, ya baka sutura, ya kai ka makaranta, ya yi wane ne, wannan mutumin ko baka san shi ba, ko ba shi ya haife ka ba, wannan mutumin ai ya fi ƙarfin duk wata alfarma a gurinka a duniya, duka ya fi ƙarfi. Sai dai Allah ya sa mu dace. To, sai Allah ya kai mu.
Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka, a shirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani.